Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na tattaunawa. Baƙonmu na yau shine Hashimu Masallaci, sakataren kula da harkokin sadarwa a ƙungiyar horar hula ta MNSP Inci. Malam Hashimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da zuwa zauren Télé Sahel.
Barka, Alhaji Bizo.
Hashimu, kana ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda suka taka rawar gani sosai a cikin kokowar da ƙasar mu Nijar take yi dangance da abin da ya shafi tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma martabarta da ma ƙwato arzikinta da aka danne shekara da shekaru, waɗanda ke hannun wato turawan mulkin mallaka da sauransu. Dangance da haka, a ranar shekaran jiya, ko kuma in ce makon da ya gabata, ranar Asabar zuwa Lahadi, kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci babbar sallah karo na biyu, sallah ta ƙasa, ko in ce ranar icce da aka keɓe a Nijar saboda shibka itatuwa. Can da mun sani ana cewa ranar 'yancin kai. Majalisar Ceton Ƙasa ta zo ta ce a ba ranar 'yancin kai ba ce. Ranar 'yancin kanmu ita ce ranar 26 ga watan Yuli, ranar da 'yan Nijar kwansu da kwarkwata suka tashi suka ce ba su buƙatar turawan mulkin mallaka a Nijar. Amma wacce rana sai aka maida ta ranar shibka itatuwa. Kun kasance a Damagaram tare da shugaban ƙasa da dukkanin wato mambobin gwamnati da suka halarci wurin. Yaya ka ga wannan bikin?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ina ma Allah mai kowa mai komi godiya da Allah ya gwada mana babbar wagga rana wadda télé na ƙasa ya gayyace mu don mu zo mu ba da albarkacin bakinmu. Alhaji Bizo, kamin mu soma, ina son in isar da ta'aziyyata da rishi babba wanda an kai cikin wanga gida na wajen Muhammadu Sumana, wannan mai ɗaukar hoto. Ina garin Damagaram ni ji wannan labari. Da fatan Allah ya ji kanshi da rahama, kuma ƴan uwa da abokan arziki su kuma Allah ya ba su haƙuri.
Amin ya Rabbi.
Abin da ya bari Allah ya masa albarka.
Amin, amin, mun gode.
Alhaji Bizo, bisa ga tambayar da ka yi mini, tabbas mun isa a garin Damagaram kuma mun je wajen sallah ta dashen itace. Kamar yadda kowa ya sani ne, lalle a da ana haɗin ranar inci. A yanzu ne muke da inci da mun ka zo wajen sallar dashen ice na biyu. Tunda in mun ka ɗauka daga lokacin da ake faɗin Turawa sun ba mu inci, wannan ba inci ba ne. Duk wani ɗan Nijar kowa ya sani irin abun gani an kai muna na je ka na yi ka. Duk abun da za ka yi baka da hurumin ka yi shi sai ka nemi umarni wajen wani wanda bai san ƙa'idodinka ba. Amma daga lokacin da CNSP sun ka zo, kowa ya tabbata da an samu inci. To wannan incin da mun ka samu, sai mu ce mu a gare mu yanzu ne muke da inci na mun cika shekara 2 intattu. To ta wannan wuri kowa ya ga irin tarbon da an kai ma shugaban ƙasa wajen sallar nan ta dashen icce wadda an kai, wadda an ka laƙa ma suna Ahmadu Ɗan Basa. To ai kaga da ga yadda ake yi irin in sallar dashen icce ta zo, mahi da wuya a ga shugaban ƙasa ya tashi ya je wata jiha. Kawai dalilin wannan abun a ce shugaban ƙasa ya tashi. Amma mai girma, mai daraja shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani, sai mu ce wagga hita wadda yi ita ce ta biyu wajen zuwa sallar dashen icce. Akwai wadda ya yi cikin jihar Tillabéri nan ga gaban Gesel Bodi. Ka san wannan wuri Tillabéri ne. Sai yau an ka zo garin Zinder an ka yi wannan sallah. Kuma gare mu, mu abin farin ciki ne, abin murna a ce shugaban ƙasa da kanshi ya tashi ya zo cikin ɗaya daga cikin jihar ƙasar shi guda saboda wannan sallah ta dashen icce. To shi ne muke so mutane kowa shi gane, icce idan an ka dasa shi, a ba shi haƙƙin shi. Mi a haƙƙin shi? Kula da wannan iccen shi ne abu mai muhimmanci wanda a daidai kowa shi mai da hankali. Tunda a nan wurin an yi jawabi. Jawabin da an kai an nuna ba wai wannan wurin ba, ko a gidanka kai da kanka kai ƙoƙari ka shibka icce guda. Saboda mi? Shi wannan iccen ta wurin shi ne ake samun canjin yanayi na ana samun ana shaidawa da iska Mai kyau.
Ɗazu ka kawo zancen wato ita wannan sallah a Damagaram an ba ta sunan wani zarumi, wani gwarzo daga cikin kakinninmu waɗanda suka taka rawar gani wajen tabbatar da cikakken 'yancin ƙasa, cewa da Ɗan Basa. A cikin jihohi ma daban-daban an yi wannan oda, aka ce a nemi sunan wani zarumi a sama hilin da duk za a zuwa a dasa waɗannan itatuwa. A ganin ka, wannan fasaha kamar wace irin gudunmuwa za ta ba da wajen kafa tarihi ko tunatar da matasa tarihi?
Ai wannan abun ba ƙaramin nazari ba ne wanda an kai na duk kowace jiha. Dama an rige an liƙa ma kowane jiha ga sunan da za a sawa. To shi wannan abun yau kawai ɗan Damagaram duka wanda bai san wani na Amadu Dan Basa ba, ko kuma a ce a cikin Nijar wani na bai san Amadu Dan Basa ba. To ai dalilin an zo an sa wannan iccen an laƙa mai suna na Amadu Dan Basa, ya zan kamar zazawa mutane ne ake yi don a tashi daga kwana, don mutum ya san da ni wane ne. Yanzu duk wani ɗan jihar Damagaram da an ka zo an ka sa wannan suna an ka laƙa mai Amadu Dan Basa, zai yin alfahari da shi. Me yasa? Saboda yana ɗaya daga cikin sarakansu waɗanda cikin wannan abin ga zuri'an ne wanga wanda ya suna ƙwarai, Kuran Daga, shi ma an ka same shi. Kenan kaga ba ƙaramin nazari ba ne wanda hukumomi sun ka yi na kowace jiha idan za a shuka icce za a ɗauka sunan ɗaya daga wani zarumi na jihar garin a sa. Wannan abu ne mai muhimmanci.
Dangance da haka ma, shi shugaban ƙasa a cikin jawabin da ya yi na albarkacin ita wannan sallar ya taɓo tarihi ɓangarori da dama. Waɗansu na ganin cewa kamar tatsuniya yake yi, kullum sai ya zo yana ta tarihin mutanen da. Ku a ganin ku, ku da ke gwagwarmaya domin wato ceto Nijar, tuna ma mutane tarihi yana da tasiri a rayuwar mutanen yanzu, ko kuma a'a, kuma tatsuniya kuka ɗauka?
Duka al'ummar da ba ta da tarihi a wajenmu ba al'umma ba ce.
Na'am.
Shi ba da tarihi wanda shugaban ƙasa ke yi abu ne mai babban muhimmanci. Me yasa? Kai da baka san wa kake ba, kenan kai an baka da tarihi. Su waɗannan ƙyan an ce an ce, ko da iyayensu ne shugaban ƙasa ya kai Makka, ya biya musu kuɗin Makka, za su ce a'a, kar ku tai, ku bari ya baɗi. Shi wanda bai son ka, idan ka zo bisa ruwa kai rawa, zai cewa Alhaji Bizo kana ga watsa mini ƙura. Waɗannan mutanen babu yadda za a yi da su illa mu ce Allah ya isa mu mutanen Nijar gasuwa. Me yasa? Saboda ba su son ƙasar Nijar, kuma ba su son su ga ana yin wani abu na ci gaba wanda zai sa mutane su waye, ko kuma a'a, mutane su manta da bauta. Shine wannan abu.
Daga cikin jawabin na shugaban ƙasa akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ka riƙe waɗanda za ka iya yin fashin baƙi a kansu saboda mutane su fahimci muhimmancin wannan jawabi?
Daga cikin jawabukan da shugaban ƙasa ya yi, idan na ce duk su duka kowane zan wasa shi wurin ga, na tabbata lokaci ba zai isa mu ba.
Kaɗan dai daga cikinsu.
Amma kaɗan daga cikinsu, yana ɗaya daga cikin tarihin da ya ɗauko na Malam Yunus. Malam Yunus, idan cikin tarihin da shugaban ƙasa ya ba da, mutum ne wanda ya jajirce, ya tsaya tsayin daka, Ya ba da rayuwar shi ta fannin wajen ba da ilimi.
ya ba da rayuwar shi.
Sannan ya zo ya ƙara kare jihar shi. To daga shi Malam Yunus ɗin nan, cikin shi ne su Ahmadu Dan Basanga da kaji an ɗauki sunan ice wannan an sa ma Ahmadu Dan Basa da su Kuran Daga, duka cikin wannan zuri'a ce Suka hito ta Malam Yunus.
suka hito.
To kaga in mun ka ɗauki wannan wuri, ba da tarihi yana da kyau. Mi a kyawun shi, wanda bai san abu ba shi ne ake son shi sani. Mai ganin tatsuniya ce. Su waɗannan mutanen muna son idan suna da rabon shirya, Allah ya shiryar da su. Me ba tatsuniya ba ce, tunda abun da an kai shi ne an ka zo ana haɗi. Ita kuma tatsuniya ga tana ce, wani abu ne za a zakuwa a zamna a tsaro a haɗi don shi armashi. Amma wanga abu ne wanda an kai aikace, mu da ba mu san shi ba, da shugaban ƙasa ya ɗauki wannan jawabi, mun yi farin ciki da wannan kuma mun yi murna sosai. Ai kamar tunatarwa ne shugaban ƙasa ya wannan wuri. Radda an kai juyin mulki da ya fara hotowa shi jawabi, Ai kaji sai da ya haɗu kowace ƙabila ga asalin gidansu. Ai kaga ya kawo su Kuran Daga, ya kasu Alfa Saidu, ya kasu Sarauniya Mangu.
Su Kausan, su
To yanzu wanda bai je boko, wanda bai karatun boko ba, bai san wannan tarihin ba, bai to ɗaya daga cikin wannan zuri'a ba, ya zai yi ya san mu muna da manya-manyan zarumai? Kenan a matsayin mu na ƴan ƙasar Nijar, ko in ce ɗaya daga cikin ƴan horar hula na Nijar, ina son wannan tarihin da shugaban ƙasa ke badawa, in son samu ne, duk jihar da Allah ya ba da dama ya je cikin, ya yi ƙoƙari ya haɗa musu su ga asalinsu kuma ga tarihinsu. Wannan abun mai kyau ne.
Ina ganin kamar shi shugaban ƙasa yana yin wannan ɗin ne saboda kowane ɗan ƙasa ya san cewa shi kan kanshi zarumi ne, jikan zarumi, don mu tashi tsaye ga kanmu mu ceci ƙasarmu.
Eh, haka ne. Me yasa na ce maka haka ne? Kaga cikin wancan jawabi na ɗan katse shi kaɗan, wanda na ce ya hito yana haɗin kowa ga asalinsu. Ai ka san su waɗannan Turawan sun maishe mu kawa ba mu san ciwon kanmu ba. Kamar yadda shugaban ƙasa ya haɗi na wannan wurin, ya ce sun nuna ba mu iya komi ba, tambaɗaɗɗu muke.
Banza ne.
Eh, mu banza ne. To ba mutanen banza muke ba. Don mi? Saboda ba mu hito ga mutanen banza ba. Yau in ka tsaka diba a Niger, kowa zarumi ne, kuma kowa yana da asali. Waɗannan masu dibin cewa kawai mu banza ne, to tana iya yiwuwa ta dalilin su ne shugaban ƙasa duk inda ya je zai zaza waɗan Niger, don mutum ya san inda ya hito da inda zai na. A matsayinmu na ƙyan Niger, ni sai in ce ni sai in ɗauko wajen Aka Zama Arka Lambo. Aka Zama Arka Lambo bai zo ya dunkule hannun shi ba, ya nuna shi ba kowa ba ne. To ni bayan ya zo ya yi shara, sai in zo in dunkule hannuwana in ce ni ba shi kan Aka Zama Arka Lambo ba ne da Sarauniya Mangu. Wannan ba da rayuwar da sun kai na su nuna su ba banza suke ba. To mu kuma ba za mu ba su kunya ba ko ba su raye. Tunda in mun ka yarda mun ka zo mun ka zamna, an ka juya mu yadda an ka ga dama, to mun tabbata mutanen banza. Kenan wanda bai hito ga mutanen banza ba, kashi yarda ya zama mutanen banza.
Shine jawabin.
Shine kawai takaitaccen jawabin kenan na
Akwai zancen wato ilimi da shugaban ƙasa ya yi a cikin jawabin, yana cewa sai an sake duba iliminmu na boko, a sake saisaita shi saboda surutu ya yi yawa cikin ilimin da ake badawa.
Eh, wannan magana ta shugaban ƙasa gaskiya ne. Kai da kanka ai ka sani, yau in ka duba mu a nan Niger, za a kai yaro makarantar boko CE zuwa CM2, daga nan ya yi passé ya zo collège, daga sixième zuwa troisième har a kai lycée, babu wani wanda za a koya ma yin biro. Alhaji Bizo, karatu na cece kuce na banza.
Ko ka zube laka bai iya buga maka ɗan birgi.
wanda baka Yanzu kamar an zo ana ta théorie na banza, babu pratique.
Shine shugaba ya ce ilimin babatu.
Ilimin bai ma kai ga na babatu ba, tunda abin da baka sani ba zalla ne ake ga huɗu. Sauran ma al'adunsu wanda bai kallon mu shine sun ka ɗauko sun ka kawo muna.
Tarihin mutanensu can.
suna son Tarihin mutanensu shine sun ka ɗauko suka kawo muna nan, mu sun ɓadda muna namu don mi? Don mu tabbata bayansu. To idan muna son mu bar wannan kangi na bauta, dole sai an sake wannan program na Tsarin ilimi wannan dole sai an sake shi.
Tsarin ilimi.
Daga da an ka kai yaro makarantar boko ya san rabin rubutu yadda yake, in na rubuta abu kaza kaza ne, yana kai college a tsaye da wannan shilmen. A yi ƙoƙari a dibi shin wane wani sashi a daidai a sashi don a samu a unhana da shiya. Amma ka zo ka yi kusan shekara 10 kana ɗaukar karatu, sai lokacin da ka kai jami'a sai a ce a wane ya ɗauki sashe kaza, wai yanzu na za a koya mai aiki. Duk karatun da ya yi bayan ruwa na bugun shi, sanyi na rafka shi, yana tahiya cikin zahi, ya tashi hotiho duk da annura wagga, sai ka zo ka isko ɗan lycée bai san yadda zai yi ba A ce gashi ya yi annura. Tunda in da an tsaya an koya wa mutane aikin wani abu na hannu kan a kai lycée, wallahi kowa zai iyawa.
Ƙwarai.
Da Abdou Moumouni Dioffo ya zo ya yi ma hannun shi hakan ga ilimi boko kawai na ɓaɓatu, ya zai ya ƙirƙiro wannan Wannan batir na rana.
batir na rana.
To shine muke so mutane su gane, dole yadda an ka waɗannan shugaban ƙasa ya kawo na a sake a bar zancen ɓaɓatun nan, a ba da goyon baya. Goyon bayan ya yake? Shine idan ka zo wajen karatu, daidai wurin da an ka ce wane kai wallahi wajen sashen gyaran ruwa ka yi fahimta wannan wuri, ka dangana ka bi wannan ɓangaren. In an ka ce kai gyaran huta ɗaya kaka iya ganewa, to ka gane abin da ake nuni, ka bi wannan sashen. In an ka ce kai mécanique kawai ka sani, to ka yarda. In an ka nuna kai harkar na'ura wadda aka ce ma informatique kawai ita ka iya, ka yarda ka yi. Don mi? Saboda ana son a gina ƙasa.
Wasu suna ganin cewa tun ƙasa ma, kamar yadda wasu ƙasashe irin su China, su Iran, su Rasha, tun a makarantar firamare aka tantance.
Ina son in kai ka can, sai ka ɗan katse ni. Kawai misali na China da nake so in ɗauko, ko da ka katse ni. Idan mun ka diba China, ba wai zancen ƙere-ƙeren wani abu ba, duk da aiki ma da yaren su ne su suke yi.
Na'am.
Kai da baka iya yare ba, ya za ka iya aiki?
Oh.
Dole sai an tsaya an yi tsari, tsarin da za a yi wajen karatun nan. Wani ɓaɓatu ba shi ne ba, Alhaji Bizo. A yi ƙoƙari a koya mana abin da za mu yi Da yarenmu shi ne mahita.
da yarenmu.
China ta ci gaba ne da ta tsaya ta riƙe yarenta, ta ƙirƙiro aiki tana yi, har yau China ta zan gagara badau a cikin duniya.
Duniya, ƙwarai.
Iran ita ma haka zalika. Sun tsaya ne sun rungumi yarensu, suna ƙirƙire-ƙirƙire. Duk ƙasar da kaga ta ci gaba duniya, Alhaji Bizo, wallahi ta rungumi yarenta ne, sannan ta samu fasaha cikin yaren nan nata, sai suka dinga ƙere-ƙere. Yanzu dibi, in na ɗauki ƙaramin misali wanda yana da munin ji gare mu matsayina na ɗan Nijar, tunda muna cikin refondation. Abin kunya ne a ce yau ƙyar ƙaramar ƙasa wadda ba ta yi girman Babai ba, a can ne ɗan Nijar zai tashi ya tai ya so wanga abun ga na tsire, abin brochette wannan, ya sunan shi da Hausa?
Tsinoni.
Ɗan tsinonin nan. A nan ba mu yin shi.
Ba mu yin tsina ne.
A nan ba mu yin tsina. Me ya kama na wannan koma baya, Alhaji Bizo? Don mi? Don mun rungumi yaren wasu, mun ce sai mun iya shi da kyau, sai mun iya sanin luggashi ga yadda za ka haɗi ka yi daidai, sannan wai a zo a koya mana aiki. Alhaji Bizo, idan ka diba ƙasashen da sun ka ci gaba, wannan ƙananan motoci da kake gani na yara, wanda kake gani yara ƙananan ne ke yin su.
Na robobi.
Na robobi, ba manya ba. Yadda ka san yaron gar ƙauye, ƙauyen ƙauye yana iya ɗauko Kara ya kwalɗe shi, ya yi mota kara.
yana kara.
To haka ne waɗannan mutanen suke nan gayi. Yaron nan na ƙauye boko ya je ya yi?
A'a.
Ai to bai boko komi ba, amma ya iya yadda zai yi mota kara.
Kenan an ba shi roba ma zai iya.
Kenan kaga In an ba shi roba wannan wacce ma mota roba zai yana iya maka ɗan jirgin nan na roba.
Ƙwarai kuwa.
Kenan shi ilimi ba wai yana wajen a rubuce ba ne, a'a, dole yana wajen a aikace.
Ƙwarai.
In baka iya aiki ba, ba za ka gane komi ba. Yanzu za ka iya ɗauka masu aiki na gargajiya, ba su karatun likitanci ba, amma za ka gani Allah ya ba su ɗai da wani sani wanda sun ka gada wajen iyayensu da kakanni.
Sani.
Mutum ke kallewa ko shugabci, akwai garin da babu asibiti. In an ka ce sai an ɗauko shi an ka inda an kai karatun nan na boko, an ka iya likitanci, ana samun mahita? Ba za a samu mahita ba. A ƙauyen za a ɗora shi. Maɗorin nan boko ya yi? Ba boko ya yi ba. Cikin aikin da mutum ya iya, ba laihi ba ne dan an kere shi an koya mai wani ɗan abu don a zanabtar da abun, a ƙara mai wata fasaha wadda bai sani ba shi santa.
a ƙara mai fasaha.
Mai wannan ɓaɓatun, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, ina son in tunasar da mutane wagga kalmar kamin shugaban ƙasa ya yi ta. Baba Tanja, Allah ya ji kanshi da rahama, Ya yi kamar wannan magana, ya ɗauko misali ga wani mutum wanda bai kamata in ambaci sunan shi ba, ya nuna mai dibowa ne yaka wanga aikin da kake gani, warin ƙaninka gashi shine ya yi shi.
Amin ya rabbi. Misalinta.
Ka yadda wannan Mikoro, ka bar zancen an ce an ce.
An ce
an ce an ce ba ta kai ƙasa gaba.
Kwarai, haka ya faɗi.
Kaga tashi ya huɗu wannan, kuma wannan misali da nuna warin ƙanin shi haka ne. Warin ƙannan mu nawa akwai ƙasashen da sun ka ci gaba waɗanda ba su yarda da bauta ba, suke nan ga ƙera abin da mu ba mu iya ƙerawa.
Wallahi ba.
Alhaji Bizo, wannan abun kamar yadda an ka faɗi ya kamata cikin sauri shi ne ma abu na farko wanda an daidai a ce an tabbatar da shi, saboda ana son aza ƙasanmu bisa tubali na neman mahita.
To amma duk da haka ana tahiya ana warwara. Shugaban ƙasa yana ƙoƙarin ginawa tare da gwamnati da ku waɗanda kuke kama mashi, amma can ƙasa kuma dabra akwai wasu munafikai suna sara.
Su waɗannan masu saran, kasan abu ne wanda ya kamata su yi lokacin su suna da, sai yau Allah ya kaddarci ba su ne ba, sai ana haɗin soja bai iya komi ba sai bugun bindiga, soja bai san iko ba, sai sojan ya zo ya kawo tsarin na abin da sun ka gagara yi, shina son shi kenan su ya za su yi, dole sai sun biɗi abincin ga da ake son ɗan Nijar yake son 'yan Nijar su ci, su su kwaso ƙasa su watsa. Sauran 'yan Nijar waɗanda ba su gane ba, waɗanda an nan zamana tare da mu, su nake ganin tausayin su, tun da waɗancan sun rige sun gudu sun bar ƙasa, sun da tsohon ƴan ƙasan mu ne, ba ƴan Nijar ba ne, tsohon 'yan ƙasa. Kawai da kasan akwai tsohon taggo. Mu Nijar, Zakko Abdurrahman Tchiani, mun samu babbar ci gaba na mun gane ana iya samun wanda ga zama tsohon ɗan ƙasa, tun da duk masu waɗannan an ce an ce maƙiyanmu ne, sun laɓe sun ɗauki ɗaya daga wasu waɗanda ke nuna su kamar ƴan jarida ne. Ni na san ba ƴan jarida ba ne, tun da ƴan kuɗi ne ake ɗauka ana ba su, suna rubuta tan wasu ɗumuwa na banza da yoyi waɗanda ba su da tushe. Ina so in gaya muku abu guda. Wanga zuwan da shugaban ƙasa yi, akwai waɗanda sun rubuta ga yanar gizo-gizo sun ce bai zuwa Zandar, an gamo da masu sojoji suna gadawa, alhali ba wai cikin garin Zandar ba, har Murya ya kai. To kenan kaga waɗannan mutane ne waɗanda ba su son su ga Niger Niger ta ci gaba, tun da su a lokacin suna yi sun gagara yi.
wani alheri ya hito.
To yanzu shi ya zo yana son shi, in sun ka bar shi ya yi, sun tabbata Sun tabbata kamar yadda wajen Assise Nationale an ka ce an ba shugaban ƙasa dama ya yi shekara 5 sore biyu, to sun tabbata ba shekara 5 sore biyu ne zai yi ba, sai illa masha Allah.
Su tasu ta ƙare.
Dan shi ne kaga suka hitowa suna waɗannan ɗumuwa na an ce an ce, in an ce za a yi abu kaza sai ga sun zo sun kushe, an ce za a yi wuri kaza sai su zo sun zo sun kushe. Haka ne sun rigai sun zan sun yadda kansu su nema turawa aiki saboda ɗai manufarsu, tunda ai manufarsu suke karewa. Wannan abin da suke yi akwai masu biyan su, projet ne wanda kama mutum ne yana cikin musulunci sai shi ridda, kaga sai dai a ce Allah shi yarsuwa su haka ne.
Kahirai sai su rungume shi.
To,
Yanzu duk asirin musulmi sai ya kwasa ya ba su.
su Yanzu gare su sai sun tona ma ƙasar su asiri za su samu abin da sun kaci shi cikina suke nan suka ci suke sha. Me ba dan sun zan tsohon ƙyan Nijar ba, da sai in ce a bar su su dawo gida, tunda suna da gonaki na uwaye da kakanni.
Suna da 'yan uwa.
Suna da 'yan uwa, su zo can su kama ko noman rani su sa salatin su da shi, tunda wajen iko ba mu yarda. Zancen su dawo su ce za su yi iko bayan dan ya kubce musu, wanda Allah ya kawo shi na ga yin adalci suna ɗoka suna ɓatawa, wannan abun tsaye da shi za su.
Na'am. Kasancewar ita wannan biki da shi wannan biki da aka yi a shekaran jiya, ko in ce makon da ya gabata, ya zo ne daidai da cikon shekaru 2 na kama mulki na su waɗannan sojoji. Mun san idan aka ce a buga raskwana a cikin shekaru 2, me aka samu na alfanu, alherin da aka samu cikin wannan shekaru 2, abin yana da yawa. Amma a taƙaice idan muka ɗauko fannin tsaro, me za ka ce game da irin ci gaban da aka samu?
To in mun ka diba fannin tsaro sai mu ce alhamdulillah rabbil alamina, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Don abin da ya sa ni ce haka, sai mu ɗan ɗauko abu daga baya yadda mutane ke ganewa.
Na'am.
Da a Niger an aza sai tare da turawa ake iya tsare Niger. Zakkuwa Abdurrahman Tchiani an kori duk wani bature wanda ka sani wanda an ka kawo ƙasar ga da sunan tsaro.
Da sunan tsaro.
Akwai turawan nan a Niger sun zo su ba da nasu gudunmawa saboda tsaro.
An kai babban rishi na sojoji na Inates da na Chinagodrar. An samu babban rishe-rishe na soja. In an ka haɗa su kamin Abdurrahman Tchiani ya zo, aƙalla ana iya samun sama da soja 300 waɗanda aka cewa sun riga mu a gidan gaskiya, cikin akwai Turawan. To yanzu sai mu ɗauka da babu Turawan, babu wani ɗan ta'adda wanda ke cewa shi ɗan ta'adda ne, gashi gari kaza zamne, in soja ya isa shi zo. Amma a can baya ɗan ta'adda, ko in ce ɓarayi, za su shigowa cikin gari, sai su tara maza gari, a zo gidan mai gari, sai su ce sun azama gari miliyan 10 ko miliyan 7, sai an biya, ko su ce sun zo amsar zakka. Da idona na ga wanda a shekara, kowa ya san so ɗai in an hidda, in zakka ce ta dabbobi, in ka rage ka hidda zakkarka ta dabbobi cikin shekara, ba za ka sake hidda wannan zakkar ba sai shekara ta gewayo. Na ga wanda an ka hidda ma zakkar dabbobi so biyu ga shekara, kuma dabbobin kala guda ne, ba gurbi biyu ba ne, a gurbi guda ne na dabbobi. An ka zo wajen shi an ka amshi zakka gare shi. Kuma akwai waɗanga Turawan waɗanda an kasu wani saboda tsaro. Dama ba su zo tsaronmu ba, sun zo ne don su ƙirƙiri ƴan ta'adda a Nijar, don mi? Don su kawo mana tashina-tashina, don ka hankalinmu shi kawo mu gane mu su wane ne. Amma kaga da soja ya zo ya kore su, ɗan ta'addan dama mai kama mai ya ga an kore shi, duk sun ka biɗi wuri sun ka laɓe. Waɗanda gare mu yau bandunawa ne masu laɓaɓowa. Bayan soja ya huce ta patiri, sai su zo su ƙe cuta kuma su gudu kamin su kai inda za su na. Kuma da ikon Allah sai ga Allah ya ba da sa'a.
An tare su.
An tare su, an shahe su. Shi fannin tsaro abu ne wanda adda babban sirri. A matsayina na ɗan Nijar, ba za mu bayyana kowane sirri ba yadda sojojinmu ke yi suna gamawa da 'yan ta'adda, amma fi sabilillahi an samu babban ci gaba saboda akwai kwanciyar hankali kuma akwai zaman lahiya. Da ƙauyukan da mun ka sani a Nijar waɗanda sun hana ma ai boko, to tun bara sun koma karatu.
Haka.
Kenan kaga an samu babban ci gaba wajen sashen tsaro.
Akwai garuruwan da ba su noma kuma.
Kuma suna nan suna noma, suna kiwo. Akwai garuruwan da da ba a aje dabba, amma yanzu sun fara aje dabbobinsu tun da 'yan ta'addan daga zakkuwa suna yi musu ƙwace. Allah ya ba soja sa'a, soja sun gama da suwa. Sai dai in an ka ce tsaron ƙasa, ba za mu bar, in adalci za mu yi bizo, ba za mu barin shi ba ga mai sa tenue kawai. Dole duk ɗan Nijar ya san da shi soja ne, sai ya darje ya ba da gudunmawar shi wajen tsaron ƙasar shi. Shi ne ami gudunmawa. In ya ga wata baƙo ƙawa wadda akwai shakku kanta, ba a yarda da ita ba, ko ba zai iya kiran lambobin nan da kowa ya sani ba, ya yi ƙoƙari wani mai ido na anguwarsu ko mai anguwa ya shaida mai. Saboda mi? Saboda tsaron ƙasa ya wajaba ga dukkanin ɗan Nijar. Ba za mu barin shi ga soja ɗaya ba. Kuma kamar yadda mun ka ga ci gaban da an ka samu garuruwan da da 'yan ta'adda sun mamaye, muna fata a ce ci gaban nan ya ɗore har baɗin baɗaɗa.
Insha Allah. Har yanzu bisa zancen harkan tsaron ƙasar nan, kasan can a da mafi yawan matsaloli 'yan ta'addan mun sani suna nan a kan iyakan magangama uku tsakanin Mali, Burkina Faso da Niger. To a shekaran jiya sai ga wani rahoto ya hito daga, an ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 'yan ta'addan nan yanzu sun hita da nan, suna ga kwarara, suna komawa tsakanin iyakan Najeriya da kuma Benin da Niger, suna son su sake wuri. Kamar ma'anar wannan abin shine ban gane ba, me ake nufi da wannan magana?
Yanzu kama ka san 'yan ta'addan masu kama musu, in ka kula, ba su cikin wanga zone namu yanzu.
Tunda ba su iya zakkuwa su
ba su iya kawo musu wani taimako. Dole sai sun koma ta sashen Najeriya ko kuma Benin. Tunda misali, me yasa an ka ƙi buɗe abin ga boda
iyakan Nijar da Benin?
Nijar da Benin. Saboda su masu kama ma 'yan ta'adda ga Turawa, kowa ya sani, ba abun ba ne na ɓoyo.
Su ne mun ka kora sun ka koma ƙasar Benin. To mu muna ɗauko yuka mu soka mu kanmu?
Ba shi ba.
Kai ne ka kori maƙiyinka sai koma gidan makwabcinka, kuma sai ka hito da masallaci ka gamu da shi kai mai sallama?
Ba shi.
Babu wata dogo sallama tsakaninku, sai dai kai ƙoƙari ka kare kanka.
Ƙwarai.
Kaga kamar irin jan ƙoƙari na sojojinmu na AES wanda sun kai kawa haɗaka ce wadda in nice in yi dogon jawabi kanta, lokacinmu bai isa. Me yasa nace haka? Kaga su da an ka kawo AES wannan, kama ƙungiya ce ta ƙasa uku saboda kuma su tsare ƙasarsu ɗaya. Tunda in ƴan uwanmu ne mutanen Burkina, ƴan uwanmu ne mutanen Mali, to kuma mu ne ke tsare kanmu. Muna da incin in bandi ya sheko da gudu ya shiga Mali, bai kai sai mun gwada karta ba ko za mu wuce, shiga ɗaya za mu yi. Duka ƙasa guda ce.
Burkake shi hacan.
Duka a burkake shi a can. Su ma in sun koro mu koro mu tare, banda wagga haɗaka wadda akwai na sojoji uku wanda suke gai.
Watakila kenan shi ya sama suka gudu suka koma can.
Kenan Su nan babu mahauka, tunda ƴan ƙasa uku sun rige sun gane ba su da wata ƙasa in ba ƙasarsu ba, suna nan ga tsare ƙasarsu. Sannan waɗanga turawan da ke kama musu, su kuma ba su cikin wanga ƙasan namu. Kenan dole su waɗanga ƴan ta'addan sai su juya su koma ta gehen Najeriya da gehen Benin. Don mi? Tunda su suna alaƙa da Turawa. Kaga tsakanin Gaya da inda adda Turawan nan a kowiya a ce ya kai kilo 35, tun da Kandi suke, suna nan Kandi. Kenan kaga wannan abun da sun ka koma can, buɗe iyakanmu kawo wani abun ga Sakin mara ne mun kai wajen sashen tsaro, tunda ai an miɗi a kashe mu gaba ɗaya.
Sakaci ne.
Lokacin da mai girma mai daraja shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani ya yi juyin mulki ranar 26, kaga dukkanin tashoshin watsa labarai na ƙasashen duniya waɗanda ke son mu tabbata bayi sun yi ta ihu har sun ka zo sun kallaɓe ga Sabara don su halbe karsana su, ita ce sai dai yawo sun kallaɓe gare ta don su ga ya za mu yi mu kashe Nijar ko mu kashe mutanen Nijar. Ba su samu sa'a ba, sai sun ka zo sun ka riƙa ƙirƙiro muna ƴan ta'adda don su addabe mu. Ai bayan juyin mulki ne an kai Lakurawa.
Ƙwarai.
To duka suna ɗaya daga cikin strategy irin nasu tsari yadda za su yi su ga sun cutar da muwa. Me yasa suke sun cutar da muwa ta wannan ɓangare? Don ka hankalin mu shi kwanta su ga mun gina ƙasanmu. Kuma wannan abun in Allah ya so ya yarda ba za su ci nasara ba, saboda su sun kama waɗanda suke ganin su ne ke iya kama musu. Mu kuma waɗanda shugabannin namu guda uku sun kama Allah, mu kuma mun zo tare da su mun kama Ubangijin da ya halicce mu. Kenan kaga ta nan wannan wurin bi izinin lahi ta'ala wajen tsaron nan, tun da kaga har su da kansu wurin da kowa ya san da nan ne suke zamne, har sun fara hijira suna koma suna bi ɗanɗan lungu malaba. To da ikon Allah malaban nan ba za ta zama malaba ƙwarai gare su ba, don duk da sun ka nuna za su ɗai da su shigo cikin wata ƙasa tamu ba zai yiwu ba. Allah ya ba mu sojoji jajirtattu waɗanda sun ka san abin da suka yi, waɗanda sun ka dogara da Allah, kuma Allah yana ga ba mu nasara. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba mu nasara wajen sashen tsaro.
Amin ya rabbil alamin, amin amin. Muna zancen sakamakon da aka samu na alheri a cikin shekaru 2 na jagorancin shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da kuma Majalisar Ceton Ƙasa da gwamnati. A fannin sha'anin noma da kiwo da ma kiwon lahiyar al'umma, akwai abubuwa da dama waɗanda aka yi domin wato bunƙasa su. Ko kana iya tunatar mana kaɗan daga cikin ire-iren waɗanda kai kan riƙe, waɗanda 'yan ƙasa za su iya su dogara akan su tabbat cewa an ci gaba?
E, tabbas zan ɗauko a wajen noma ta kun kamin mu shiga wajen kiwon lahiya. An samu babban ci gaba wajen ɓangaren noma da kiwo. Babban ci gaban da an ka samu, kasan Nijar an ajiye mu ne ana haɗin mun samu incin kai, dole sai na koma wajen incin nan. An zalunce mu, Alhaji Bizo.
Subhanallah.
Wallahi an zalunce mu. Duk wani ɗan Nijar wanda a Nijar wallahi an zalunce shi. Sai an ka nuna mana Ƙasanmu ta Nijar ba za ta iya noman abu kaza ba sai abin da bai da unhwani. Kaji ko shugaban ƙasa wurin ya ɗauki jawabi, akwai wurin da an ka nuna ba a iya shauka cimaka sai dai taba. Taba ana iya cin taba ne? Ba a iya cin taba, kowa ya sani. To lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta zo da dukkanin 'yan Nijar sun ka mai da hankalinsu wajen ɓangaren noma da kiwo, kowa ya san an samu ci gaba. Kan mu mance an liƙe muna iyaka, banda hanya ɗaya da abinci ke shigo mana, babu wurin da muke samun abinci. Amma babu wurin ɗan Nijar wanda ka ga yau yunwa ta kashe shi.
Babu.
Lokacin da sauran 'yan kasuwa waɗanda ba su gane ba da sun ka shiga kwale-kwalen nan da ya huhude na su kama ma Turawa a sai da abinci da tsada, da shugaban ƙasa ya dawo ya zamna ya nuna ma 'yan ƙasa su mai da hankalinsu wajen noma, kar su dogara da sai an tai an sowa an kawo. Yau ka shiga cikin kasuwa ne ka gani, duk abincin da ka sani da da tsada, wallahi yau farashin shi ya
Ya faɗi.
A tarihin Nijar da wuya a ce cikin irin wanga lokaci da muke na noma a ce abinci kamar hatsi haka da masara a isko tiyarsu ba su kai jikka ba ko kuma sama ga jikka. Yau in ka zo ka dibo, ƙasa suke.
Ƙasa suke, ba su
Tiya wani wuri kana isko ta 140 ko 150. Kuma gashi an mai da hankali sosai wajen noman nan da kiwo, tunda in ka ɗauka kama garin Zandar, akwai wani ƙauye ina ji ko Gasama ne ake ce mishi.
Gasama.
Irin jan ƙoƙari na aiki wanda ONAHA sun ka waye musu kai, an ka zo an ka gyara wannan tafkin.
Wurin a cikin babban gandari da shugaban ƙasa.
an ka zo To hakihi ana sawa wannan wurin.
Masha Allah.
To wannan kihin da ai sai an tai an kawo mana shi, amma gashi nan gare mu gida. Wajen sashen noman nan, yadda aka samu cimaka bara, bana in wannan cimaka ta samu, Alhaji Bizo, ba abin mamaki ba ne ka zo ka isko tiya hatsi ƙasa ga dala 100.
Allah ya sa.
Amin. Yau noman nan, yadda shugaban ƙasa kenan kyama ma manoma, idan kowane ɗan ƙasa ya mai da hankali ne, ba dogaro zai yi ba dole sai noma na shekara-shekara. Ka san da wannan abun shi ya mai da Nijar baya, noma na shekara-shekara, a ce sai ga damana a zo a yi noma. To yau ana nan ana noman rani iri-iri daban-daban. Kan mu mance a Nijar duk da wanga ɗanyen tumatir ba mu da shi sosai, kawo mun ne ake. Amma a yanzu akwai shi nan gida, bai kai sai an hau mota ba an je wani waje neman shi, ya yi yawa. Kamar yadda ka san Nijar ta yi suna wajen albasa, to haka ne wajen cimaka ma wagga wadda da an san tahiya ne ake yi ana sota, kai ɗauko daga shinkawa da ake zuwa har ƙasashen China a sota, yau ga ta nan ana noman ta bakin ruwa. Kenan kaga ba ƙaramin ci gaba ba ne na musamman wanda an ka samu wajen ɓangaren noma. Wajen ɓangaren kiwo da kake gani, yau in ka duba bisashe sai mu ce alhamdulillahi, tunda ai kaga ɗan liƙe iyakar da minista ya yi na sashen kasuwanci dab da babbar sallah na cewa dabbobin nan sai dai su tsaya a Nijar. Ai kaga abun ya wadata sosai. Dama Nijar ita ce ke kamawa wajen tallafa ma sauran ƙasashe wajen dabbobi. Kenan kaga ƙasa ce wadda idan an ka mai da hankali, ba dole ba ne sai ka zama ma'aikacin biro ka ce sai ka sha sanyi. A'a, duk wurin da ka je ka yi aiki ka samu wani unhwani shine naka.
Na'am. Na'am. Ɓangaren kiwon lahiya, mi ka gano ciki ko?
Ɓangaren kiwon lahiya Sai in ce wannan wuri alhamdulillahi rabbil alamin, an samu babban ci gaba.
lahiyar al'umma.
Ai kaga kamin in ba da amsa, da shugaban ƙasa ya hito daga Zandar goben na yi, ba gan shi hôpital de référence ba? Ai duk cikin zancen kiwon lahiya ne, a ga yadda za a yi a ba kowane ɗan ƙasa lahiya wanda baya da lahiya. Dibo wajen ƙoda, cutar nan ta ƙoda, da idan ta kama bayan Allah, Malam Bizo, abin sai a hankali in wannan cutar ta kami talaka. Amma da zakkuwa waɗanga mutanen sai sun ka ɗauko tsarin ɗan Nijar Haƙƙin shi ne ga gwamnati ya kula da kiwon lahiyar shi.
Na'am.
Shi suke nan ga ba su lahiya wannan ɓangaren. Da an ce idan mutum ya kamu da ciwon ƙoda sai ya biya kuɗi kusan jikka 100 a zo a yi mai wankin jini, kuma wani ana yi mai shi ga sati sau biyu. Cuta ce wadda in ta kama talaka sai dai a koma gehe a rungume hannu a jere Allah. Amma yau da Allah ya kawo waɗanga, sai sun ka ce wannan ɓangaren an gano mutane na wahala, kyauta.
Ai musu shi kyauta.
Kyauta. In mutum ma bai da ya kama da wannan cutar, za sai dai a sa shi mota ya shiga taksi ya kai kanshi ai mai magani kyauta. Shi kuma ɗan ƙasa kawo babba, in dala 100 a daidai shi biya, sai abin ya komo mai dala 50. An kawo wani tallafi.
Ragowar da an kai.
Ragowar da an kai wannan wuri.
Na kashi 50 cikin 100.
An kawo wani tallafi an sa mai wannan wuri. Alhaji Bizo, yaro ƙarami ko a ce mace wadda adda juna biyu hakan ga, kaga hadda wata gidauniya ma rake ta dan buɗa ta a ga yadda za a yi a ƙara tallafa ta wannan sashe. Yau mutum idan matar shi ta je wajen aihuwa, sai dai an kira shi an ce ta sabka, sai dai shi zo shina doro, Alhaji Bizo, ya ce sunan shi wani kaza, dala ɗaya bai biya. Alhaji Bizo, kaga wannan ɓangaren an samu babban ci gaba wajen sashen kiwon lahiya. Mace ce mai juna biyu ta aihu har ɗanta ya shekara 5, su wannan ɓangaren kyauta ne ruwan Allah. Idan yaro ya wuce shekara 5, ya kamata a ce ya biya dala 100 wajen magani, dala 50 zai biya, Alhaji Bizo. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda an ka samu wajen kula da ɗan ƙasa. Kamar yadda wagga gwamnati ta yi, haka ne ake yi. Shi ɗan ƙasa idan an zo don a intar da shi, to a nuna mai wanga abun nashi ne. Kuma sai fa ka yi mamaki, kawo masu kallon mu sai sun yi mamaki wannan abu. Ka su yi tunani wai akwai wani sundurku wai na kuɗi wanda wasu soja ya isko. A'a, cikin dubarunsu ne na aiki tukuru su ɗauko arzikin ƙasa sai su sa shi cikin ɗan ƙasa. Shi ne suke nan gayi wannan wuri. Kenan abin da muke so, kowa hankalin shi shiga ne. Duk wani wanda zai kawo musu an ce an ce, dole sai na kawo shi da an kai jawabi. Duk wani wanda zai kawo musu an ce an ce, kar su saurare shi. Ita kura in ta aihi tawaye, mi Allah hinka dan ka ce mata tawanya, ai ba laifi ba ne. Soja ya zo ya yi abin da ɗan siyasa bai yi ba. Soja ya zo ya intar da kai. Soja ya zo baka lahiya, ya baka lahiya. Kenan kai abin nan da aka ce ma sami'ina wa aɗa'ana, ka bi kai da'a. Don mi? Saboda ƙasar mu ta ci gaba, Alhaji Bizo. Shi ne.
Akwai wani ci gaba shi ma da suke kushewa na arzikin ƙarƙashin ƙasa da ke hannun Turawan mulkin mallaka da sojoji suka ƙwato. A nan wannan ɓangaren, wani jawabi gare ka zuwa ga 'yan ƙasa saboda su fahimci cewa mafi yawan kamfanoni a yanzu suna ga mallakinsu ne, kenan su sa ido?
Eh, jawabin da gare ni ta wannan ɓangare, ina son 'yan ƙasar Nijar su gane, kai ne adda gidanka. Cikin gidan nan naka sai an ka nuna kujera kaza baka da hurumin hawanta, kuma gidanka na, kuma kujerar ka ce.
Ko kuma baka da hurumin shiga ɗaki kaza.
To an yi maka adalci? Ba a yi maka adalci ba. Kenan yanzu yau 'yan Nijar su gane, su ɗauko daga ruwa namu na sha. Ka ji rainin wayowa, ruwan ga sunan da, amma an nuna ba namu ba ne, nasu ne na Turawa. To an amshe uranium ɗin namu ne na Nijar, na ƙyan Nijar, an amshe ya dawo gare mu. To ko ga haka ɗai gwamnati ta tsaya, sai mu ce alhamdulillah. Tunda an ce an ba mu inci, amma an kame muna arzikinmu, an nuna mu ba mu iya riƙon arzikin ba, kuma namu ne. An yi muna adalci? Ba adalci ba ne wannan. Kenan abun da wagga gwamnati ta yi, sai mu ce abu ne wanda daidai a yi tun baya an ka gagara yi. Amma ƙyan Nijar, ina kira gare su, Alhaji, su buɗe kunninsu da kyau su saurare ni. Duk zakaran da ya ce sai ya yi cara, sai ya ga wasu ƙalubale daban-daban. Ƙalubalen nan Shi ne marigayi Diori Hamani ya fara gani, shi ne marigayi Tandja Mamadou ya gani, na nuna arzikin Nijar Na ɗan Nijar ne.
na 'yan Nijar.
Kenan dole sai mun kasa, kuma sai mun tsare, sai mun raka. Don mi? Don mu kare ƙasanmu, don gobenmu. Wanga arzikin da shugaba Tiani ya amshe, ya maido shi hurumin shi. Da ya amshe ba ya maido ba ne ya ce nawa ne. Ya amshe ne ya ce na Nijar ne, ya maido shi ga Nijar. A matsayin mu na 'yan Nijar, mi za mu yi? Kama mai za mu yi? Waɗannan ƴan an ce, an ce su ta nan ne ake bi sun bar arzikin ga Turawa. Turawa na sata arzikin, suna ɗaukar 100 suna ba su 20. To wannan 20 ɗin ita ce ta ɓace musu, tun da baturen bai samu 100 ba cikin arzikin. To su zama za su yi, sai sun zo sun kawo hassada, sun cuso mutane wani abu cikin ƙwaƙwalwa na nuna kawa wani abu bai kamata ba, tunda su sun yarda su bayi suke. Shi kuma Abdurrahman Tiani da mu da magoya bayan shi gabaki ɗaya mun yarda ba bayi muke ba. Ya za mu yi fahimtar mu ta zai guda? Ba za su taya guda ba. Kuma muna son ba Nigelec ba, ba gidan ruwa ba, ba abin ga Somaïr, abin ga Somaïr ba da an ka karɓa. Duk wani arziki wanda an ka san na Nijar ne, mu muna goyon baya ga shugaban ƙasa 100 bisa 100. A amshe muna abin mu, a kawo muna mu riƙe, tun da dai namu ne.
Kuma muna da mailimantan
da muna da mailimantan da ke iya aikin shi. Ai bai huce mutum uku ko mutum bakwai wanda ake kawo a sa cikin kamfani. Don an raina mu a ce shi ai da wata ƙasa ya hito za a biyan shi sama da miliyan 1, kai kuma Alhaji Bizo kai ɗan Nijar ne, kuma wurin gada yake nan ga aiki, arzikin ku ne, naku ne wanda kuka gada ga ƙasar ku. Shi an biya shi miliyan 1, kai an baka abin jika 70. Ya an baka jika 70. Shi in bai da lahiya za a ɗauka shi a kai shi ƙasashen da sun ka ci gaba wajen kula da kiwon lahiya, kamin mu ƙasar mu ta kai can, tun da kaga an aza tubali na wajen ci gaba da kula da kiwon lahiya. Dole sai na ɗauki wannan misali kaɗan. Sai a kai shi ƙasar waje, kai kuma a ce a barka gida a yi maka magani.
Kuma Ƙarshe aikin ma
an yi adalci? ba a yi adalci ba. Kai ne ke yin aiki na wahala. Shi shina zamne kamar wanga biro da a gabanka, sai ya ɗauka ya rubuta kawai, ya ɗauki kashe ya aza, shi kenan. Kuma wai shi ne ma'aikacin. Alhali kai ne kenan ga aikin tukuru. An yi muna adalci? Ba a yi muna adalci ba. Kenan wannan amsar kamfani na gidan wuta da na gidan ruwa da na uranium, wallahi shugaban ƙasa ya yi daidai. Mu ne muke son mu ce mu ba bayan kowa muke ba. Sai mun ka bar su sun ka zo suna ɗauka arzikinmu. Cikin arzikinmu da suka ɗauka misali 100, sai su ba mu dala 10. An yi muna adalci?
Ko kusa.
80 da 10 sun tafi ga iska. Ba gaskiya ba ne wannan.
Wannan misali na albashi da ka kawo, ina ganin shi amma yana ɗaya daga cikin rikicin korar 'yan China kwanan baya. Su ma da suka yi ta wata danniya da kuma rashin adalci a tsakankanin ma'aikata.
Su ka san babbar danniyar da suke yi, ba su san komi ba bayan nasu, bayan kansu. An kawo ku muna ganin c'est vrai, duk wata partenaire wadda akwai sun yi da yawa dama. Amma akwai son kai gare su. Ba a son abokin kasuwa, tunda ai kasuwanci ne muke tsakanin su. Bai kamata ba su su so kansu hiya da muwa. Ai a wurin da ma ake aikace-aikacen su, yadda suke biyan kalarsu ba ita ake biyan ɗan Nijar ba. Kaga wannan abun duka abu ne na abin a aji a duba a gani. Arzikinmu ne, Alhaji Bizo. Ya kamata mu ne addaidai mu more hiya da kowa bisa gare shi. Kai da ɗan ta yi daɗi, ɗan abin yarima a sha kiɗa, kai ka ce kuma ka yi ɗan mai gona zalƙewa. Bai kamata ba. Kai da ka zo ga noma, ka ce ka yi ɗan mai gona cin unhwanin gona. Wannan ba adalci ba ne.
Insha Allah. Mun sani cewa daga cikin ire-iren matsalolin da muka fuskanta ko ƙalubale a cikin waɗannan shekaru guda biyu, akwai matsalar diplomasiya da ta yi shiga tsakanin ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashen duniya. Akwai waɗanda ma a washe garin juyin mulki suka kile biruruwan, suka ce su sun bar Nijar sun tafi su. Yanzu kuma muna ganin sannu-sannu da guda-guda suna ta guga zana, ana lallaɓuwa, ana zauwa. Wannan yana nuna cewa sun gane kuskuren su ne, ko ko a'a, Nijar ɗin ce ta kahe ƙafa saboda ta tabbatar da martabarta a duniya?
Ka san in mun ka koma baya kaɗan, Ga jawabin shugaban ƙasa ce ba mu hito ga mutanen banza ba.
Haka.
Ba za mu zama mutanen banza ba. Ɗiyauci namu da kare mutuncinmu da dogaro da babu wanda ya isa shi muna in ba Allah ba.
Haka.
Shi yasa wa'annan mutanen sun ka dawo.
Masha Allah.
Ai da sun ka gudu, dama an yi tsari ne na nuna za a kashe Nijar cikin sati 2. Akwai waɗanda ma sun ka nuna ba za a iya yin sati 2 ba. Sai gashi mun shekara 2.
Na'am.
To su sauran akwai ƙasashen duniya waɗanda kamar irin Amerika, in an kai juyin mulki suna da tsarin cewa za su ɗauke jaka da su, daga baya kuma suna dawowa. Su suna da wannan tsari. Amma sauran ɗan ƙyanƙyasa musu na an kai, ku ɗauke mutanenku. Kan sati 2 mun samu goyon baya ga sauran 'yan ƙasa waɗanda ba su san ciwon ƙasarsu ba, na mu zo mu kashe waɗanga mutanen. Kenan ku gudu, har in mun ka zo mun ka kashe waɗannan mutanen, ku ai ba mutane kuke buƙata ba, ba dai dukiya kuke buƙata ba. To za mu kashe mutanen, mu ci gaba da ɗobo dukiyar sai mu baku. Mu ɗauki namu mu baku. To su waɗannan mutanen da kaga suna dawowa, a ƙasashensu babu komi. Ni na gaya maka wagga magana.
Babu komi kamar yaya?
Babu ko, ba su da arzikin komi. Allah bai ba su wani arziki na ƙarƙashin ƙasa ba. Suna iya koma ƙasashensu su zamna. Kai da baka da diplomasiya da mutum, baka da wani abun ga wata alaƙa da mutum, ya za ka yi wani abu na kasuwanci na cigaba ya zo tsakaninku? Tun da ka gudu ka tayyaka. Kenan tun da ka ga ya yi tsaye ga ƙawahu ne tsawon shekara 2, an ɗarme mai kowace hanya sai hanya ɗaya wadda an ka bar mai, kuma ya shekara 2. Kai mi za ka yi bayan ka dawo? Tun da an so abin bai yi ba, ya ƙi, to abin ya yi. An so ƴan ƙasa duka su guje shi, kullum ƙara masoya ne yake yi ƙasa. Kenan tun da kai ka san da in ka zo ka bi shi za ka samu abin da za ka ci. To, dan ka zo, ai ba laihi ba ne. In ma sun yi rawani wajen dawowa wasu, su banya rawanin. Ba komi ba ne, a zo a zamna. In ma wani kasuwanci ne za a yi, na Baba Tanja ne, ganawa, ganaka. Ba illa ba ne. Kwanan baya kusan ƙasa shidda sun ka zo ai, sun ka turo ambassador ɗinsu. Ai duk babban ci gaba ne.
Ƙwarai.
Jiya ko shekaran jiya ne, ɗan Déby ba ya zo nan ba.
Ƙwarai.
Ai a da babu mai zakkuwa wajen mu. To kaga ai ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda mun ka samu ta ɓangaren diplomasiya. Kenan wannan abun shine ke nunawa ka tsaya ga kanka. To in kai yarda da Allah ke yi ka, shikenan, ka ishi kanka.
Ƙwarai.
Shine wannan abu.
A cikin jawabin shugaban ƙasa wannan maganar ta hito ta cewa Allah bai taɓa yada wanda ya dogara kanshi ba. A nan wurin, wace fahimta kake yi ga wannan bayani da shugaban ƙasa ya yi? Yana so 'yan Nijar su fahimci mi akan cewa dogaro ga Allah shine biyan buƙata duniya da lahira?
Ka san Alhaji Bizo, 'yan Nijar shi a fahimtacce shi, shi ɗaya ne shi ke buƙata. Kamar wanga abun da shugaban ƙasa ke yi, Tchiani. Shi ɗaya ne ɗan Nijar ke buƙata. Shi kuma Tchiani babu abin da yake buƙata, ba yabo ba ne. Aikin da ya yi a faɗi duniya ta jiya, ya yi aiki kaza, ya yi aiki kaza. Shi ne. Shi dogaro da kai, Alhaji Bizo, shi ne babban mahitar ɗan Adam. Ɗan Adam, duk lokacin da kai yarda cewa ba za ka ɗauka Allah isasshe ba ne, ba za ka taɓa isko shi isasshe ba.
Ƙwarai.
To amma in kai yarda da Allah isasshe ne, kan mu mance, addinin Musulunci addini ne mai tarbiyya wadda ta to da kowane lokaci. In ba ƙauye ne mutum, in ɗan bariki ne, to Musulunci ɗungurungum ne.
Ya shahi.
Ya shahi komi. Allah subhanahu wa ta'ala bai talata rayuwa ba sai da ya tanada mata abun da za ta ci.
Ƙwarai.
Alhaji Bizo, tsuntsuwa, wagga tsuntsuwa, babu wanda ya taɓa isko ga manga za ta tsuntsuwa.
Babu.
Ta zo ta ci abinci ta ƙoshi, ta ɗauko ta kawo ta aji. Babu wanda ya taɓa ganin manga za ta tsuntsuwa. Don mi? Don ta dogara da sahiya na wayewa, in ta tashi sai Allah ya bata abin da za ta ci.
Ƙwarai.
To shi dogaro da kai wanda shugaban ƙasa, kamin in kawo wanda shugaban ƙasa ke son ɗan Nijar shiga ne, shine ka in ce ni na yi karatun boko, ina da ni doctorat ne gare ni, sai in zo in zamana in ce sai an kai ni cikin biro na yi aiki.
Alhali ina iya sarrafa wani aiki in yi don in samu mahita. Ina da gona wadda nake iya yin noma na zamani wanda zan kama ma al'umma. Na akwai yaran matasa waɗanda su ba su ga karatun boko, ba su ga wani aiki, amma dalilin ni ina da wani hali, na zo na buɗe babban wuri ina noma. Yaran nan idan sun ka yarda, sun ka dogara da kansu, sun ka zo, "Wani, kana son aiki?" "Eh, ina so." "Ku zo ku yi." Idan maraice ni biya su wannan albashin nasu. Shina ɗaya daga cikin abin da ake ce ma dogaro da kai. Ka dogara da ni ina iya kamo ma kaina kihi cikin ruwa. Ya yi kullum in zo wajen Alhaji Bizo, "Alhaji Bizo, ba ni kihin nan." Yau in ka zauna ba ni ba ni, kullum kana nan bawa. Ƙasa wagga ta banza, ka yi ma ɗan adam alƙawali, "Wane, ina zakkuwa ka jimƙo ƙasa kullum ka bani, Alhaji Bizo." Wata rana za ka zakkuwa mutum ne ce kai duka ɗiba ma kanka.
Ƙwarai.
To, rashin dogaro da kai kenan. Da mutum ya dogara da kanshi da wurin da yake, bai kai sai ya zo ba a jimƙa a bashi. To shine yau ka taso ka zo, zan ɗauka misali ga maraya. Mutum ne zai ganin mota kawai Yamai ta yau, sai shigo mota ya zo Yamai, bai da masauki, babu ɗan uwa yau, babu shi gobe, bai da halin da zai kama otel. Yana son a ƙyale shi ya zo ya zamna ya yi irin wagga rayuwa ta mutanen banza, Turawa masu yin wani ɗan abu kawa, ɗan abun duka faɗin shi bai wuce haka ba. In kana shiga cikin yanar gizo-gizo ko kana kallon irin manyan chaîne ɗin nan na duniya, CCN wannan, in kana kallon su, kana ganin inda sauran Turawa ke rayuwa. Ɗan ƙaramin ihi ne suke, kaga mutum ya shiga ya dunkule. To idan shugaban ƙasa bai kira ɗan ƙasar shi ba, "Wane, ka dogara da kanka," irin wannan rayuwa ce za su yi ta mutanen banza. To kuma kaga abin ai ba ci gaba ba ne.
Ci gaba ne.
Kenan dogaro da kai yana ɗaya daga cikin, na gadi gonar gado, amma ba a raba gado ba. Muna noman shekara-shekara, shi an noman damana. To mun gama noman damana, Bizo ɗan uwana ne yana maraya. "Allo Bizo, da Allah aiko min kayan iri, irin salati nake so ko irin shu ko na albasa." Idan ni noman rani, Bizo da ya bani taimako in zo in yi wannan noma, bai damu da sai na bashi wani abu ba. Shi gurin shi in dogara da kaina don in san yadda zan yi in samu mahita. Tunda in ka zo ka zamna na cewa kullum sai an baka, to kai kuma babu yadda za a yi kai hikka hikkai har kai zane.
Ba shi wa.
Bai yiwuwa wannan. Kenan dogaro da kai wannan shina ɗaya daga cikin duk abin da kake yi, ka dogara da kanka, kai ka isa ka yi wannan abun, Allah shi kama maka. To da ikon Allah kuma Allah zai kama maka, kuma za ka samu mahita wurin nan.
Insha Allah. Zancen wato kamawa ta Allah, mun sani cewa wannan tahiya da muka fara muka yi tun farkonta da muka taso akwai hannun Allah Maɗaukakin Sarki a ciki. Kuma 'yan Nijar sun yi tsaye-tsayin daka, sun kai kukansu ga Allah, kuma suna ci gaba da kai kuka. Da wannan ɗin za mu ruhe, wane kira za a yi ga 'yan ƙasa don su ci gaba da waɗannan addu'o'i, a dogara ga Allah, a maida al'amari ga Allah, a ci gaba da kiran shi domin ya shige ma Nijar gaba, mu samu mu cimma gurin da muka sa gaba?
Kamar kana nuna har lokacin mu yayi, na ji ka ce da wannan za mu ruhewa. Subhan, lokacin ku yayi muna gaugawa. Tunda akwai abubuwa da yawa waɗanda daidai a ce na taɓo, kamar bisa ga jawabin da shugaban ƙasa ya yi a Zinder, wurin da ya ce zancen ƙasa. To zan ɗan ɗauko shi kaɗan sai mu ruhe da wancan wurin. In mun ka ɗauka zancen ƙasa, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, an ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa. Zancen ƙasa kan mu aje shi saman harshen mu, mu kai shi saman zuciyar mu. Zancen ƙasa ana nuhin ni ɗan Nijar ne, ma'aikacin gwamnati wanda a cikin ofishi ina aiki. Wane ya kawo takardu ne, ya kamata in sa mai hannu, ko ko a'a, wane ya cancanta abu kaza, ka in dibi sai ɗan uwana ko ko sai an yi wani abu. A'a, zancen ƙasa ne, ya cancanta, to in biya mai buƙatar shi. Shine zancen ƙasa a barikance. In mun ka ɗauka a zamantakewa ta duniya wadda muke cikin ta cikin Nijar yau, zancen ƙasa ana nuhin kai aiki tuƙuru saboda ƙasarka ta ci gaba don Allah shi biya ka kawai.
Shine zancen ƙasa.
Ba tare da ka tsaya dibin wani.
Zancen ƙasa bai shahi wane nauni, wane ba naune ba, soja kaza ɗan uwana na, soja kaza ba ɗan uwana na ba, ba zan kama ba. A'a, ba shi muke so mutane su gane ba. Da an ka ce zancen ƙasa sai ɗan ƙasa, babu wanda ya isa ya gyara maka ɗakin ka inda ga yoyo in ba kai ba. To ƙasar ka babu wanda ya isa ya gina maka ita ta kai inda ake so in ba kai da ɗan ƙasar ba.
Na'am.
To shi ne ake ce ma zancen ƙasa. Abinda shugaban ƙasa ke nufi wannan wurin, ba wai na yi hira da shi ba ne ya gaya mini, a'a, abun da yake nufi zancen ƙasa, kai aiki saboda ƙasar ka ta ci gaba. Aikin da duk za ka yi, ka yi tsakaninka da Allah. Wanne ya ɗauke ka ga noma har zoke aiki na cikin bariki, ka yi shi tsakaninka da Allah don ka gina ƙasarka, Allah shi biya ka. Ka diba wurin da musulmi ya yi sa'a, duk abin da kake yi aiki na ƙasar da duk kake, kana da albashi. To kai musulmi, duk aikin da ka yi tsakaninka da Allah ne ka yi wannan aikin, To akwai ladarka.
Akwai lada.
Nan ga gwamnati ta biya ka, nan ga lada wajen Ubangiji. Kaga wannan abun babban ci gaba ne wanda muke so mutane su mai da hankali kan shi. Zancen tambayar da ka yi wadda ka ce za mu rewa da ita.
Shine maganar roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, saboda mun san tun harkon tahiyar, Allah ya dawo mu Nijar, mun kori Turawa, mun kori kaza, mun tabbatar da kaza. Kai dai nasarori, nasara na bin nasara suna da yawa, amma dukkaninsu a ƙarƙashin kuka da kuma roƙon da 'yan ƙasa suka yi.
Wannan kira wanda gare mu ta wannan ɓangaren shine, mu dai in mun ka ɗauka a ƙasanmu Nijar, sai mu ce ma musulunci ba shiga ne ake Nijar ba, gado ne ake. Babu abin da ɗan Nijar ya sani in ba musulunci ba. Kuma addu'a ita ce kan gaba kan komi ga tahiyar rayuwar ɗan adam. Idan ka diba ko a cikin sallah, wannan surar da ake yawan karanta Fatiha, in ka tsaya ka dibi hasarorinta duka cikin addu'a ne. Kenan mutane abin da muke so gare su, kar su mance ba mu da wata ƙasa in ba Nijar ba.
Haka.
Nijar tamu ce mu duka, ba ta shugaba Abdurrahman Tchiani ba ce shi ɗaya. Abun da muke so ga duk wani ɗan Nijar, yadda an ka ba da goyon baya tun ranar da an ka fara zoke yau, wannan goyon bayan ka a gaji, ka a ce za a tsayawa a abin nan ga yadda wasu ƴan zamna gari banza ke waɗin kaza da kaza, wannan abun bai da ba daɗin ji, ba shi ba ne. Yadda shugaban ƙasa hito ya yi jawabi, ya ce Allah ne an ka sa gaba. Duk wanda cikin aikin shi ya zalunci wani bai mai daidai ba, Allah ya saka mai. To shi ɗaya wannan ya isa, kuma haƙƙin su ne su waɗannan jagororin a gare mu, mu yi musu addu'a, mu yi mu kawunan mu addu'a, mu yi mu ƙasar mu addu'a, don mi? Don ƙasar mu ta ci gaba. Yadda an ka saba, wajen buki ne an ka haɗu ko wajen rishi ne, idan an kai addu'a za a yi ma ƙasar Nijar addu'a. Muna son a ci gaba da yin wannan addu'o'in, don addu'an nan ita ce ta kawo mu yau muke zamne muna ɗan hwashin baƙi kaɗan, ɗaya daga cikin abubuwan ci gaba wanda muka samu cikin shekara 2. Da ba mu zamna mun kai addu'a ba, mun ka roƙi Allah, da waɗannan mutanen banzan sun gama da mu. Kaga sun hi mu makamman yaƙi, sun hi mu duk wasu abubuwa wanda ka sani na arziki wajen yaƙi. Amma da ya zama mun dogara da Allah, mun roƙi Allah, kuma mun gani, mun shaida Allah ya tsare mu. Kenan me za mu yi? In Allah ya yi maka ni'ima, ka godi ni'imar da Allah ya maka kuma ka gode mai. To godiyan nan shine addu'a. Kamar ai kaga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Abdurrahman Tchiani, ai sun nuna ranar da an ka cika shekara 2, kowa na jiran a zo za a yin kaɗe-kaɗe da raye-raye, sai an ka kawo malamai an ka zauna. Malamai kuma Bahaushe ya ce magada annabawa. Sai an ka zo an kai ta wa'azi, ana addu'o'i ga ƙasa. To muna son duk inda ɗan Nijar yake, in sun ka haɗu, Nijar tana biye su haƙi, ai addu'a Allah ya tsare mu na ƙasanmu Nijar, kuma Allah ya ɗaukaka mana ƙasanmu Nijar yadda duk kowace ƙasa ta duniya, Nijar ta zama gagara badau ga kowace ƙasa, ta zan watan sallah.
Sha kallo. Kuma muna roƙon Allah mai kowa mai komi, Allah ya tsare mana shugabanninmu yadda ya haɗa hankulansu wuri guda. Allah ya sa su ci nasara a kan shaiɗan, kar shaiɗan ya shiga tsakaninsu ya raba su. Muna roƙon Allah, tunda ba mu da wata madogara in ba wajen Allah ba. Allah shi ne adda, Alhaji Bizo. Ka hi ni sani, malami kake. Babu wani wanda isa shi muna in ba Allah ba. Allah ya tsare muna shugabanmu Abdurrahman Tchiani.
Amin ya Rabbi.
Wanga adalci da ya ɗauko yana yi, Allah ya sa ya ɗore kan shi ya ci gaba. Kuma duk wanda ba adili ba, wanda annan aka gani ko yana kusan shi ko zai zakkuwa kusan shi, ka Allah ya bari ya zo kusa gare shi. Allah ya tsare muna ƙasanmu.
Amin.
Duk inda maƙiyin Nijar yake, Alhaji Bizo, cikin Nijar yake ko kuma wajen Nijar yake, Allah ya hi ni sanin inda yake. Kuma Allah shi ne ya ce a roƙe shi. Masu kallonmu da sauraronmu, abin da ɗaya nake so gare su, su ce amin. Maƙiyin Nijar inda duk yake, Allah ya haɗe su wuri guda, ya sa su cikin jirgin sama, Alhaji Bizo. Yayin da duk sun kai sararin samaniya, Allah shi kulikulin kubura da suwa. Shi ɗaya muke fata.
Amin ya Rabbi. To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, iyakacin abin da muka shirya kenan na wannan tattaunawa da muka kawo ƙarshe akan waɗannan addu'o'i masu yawa da shi wato Malam Hashimu Masallaci, magatakardan kula da harkokin sadarwa a ƙungiyar farar hula ta MNSP Inci, wanda shine baƙonmu na wannan mako. Mun tattauna da shi akan sakamakon wato cikon shekaru 2 na jagorancin ƙasarmu Nijar a ƙarƙashin inuwar Majalisar Ceton Ƙasa da ke ƙarƙashin jagorancin babban janar na ƙasa Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, da kuma gwamnatin da ke mara musu baya. Haka zalika mun yi bayanai sosai akan wato sallar da aka yi karo na biyu ta dashen itatuwa a Nijar, irin jawabin da shugaban ƙasa yi, fashin baƙin da ya kamata a yi. Kun dai ji da kunnuwanku ire-iren abubuwan da muka tattaɓo a kai a cikin wannan tattaunawar. Da fatan za su yi tasiri kuma na riƙo a ɗauka a yi amfani da su, waɗanda kuma aka ga kuskure, ajizanci ne na ɗan adam. Allah maɗaukin sarki ya shirye mu ga baki ɗaya. Da waɗannan addu'o'i da wannan kyakkyawan fata ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta yau, sai kuma a wani mako idan Allah maɗaukin sarki ya yarda za ku ji mu da wani baƙon akan wani maudu'i na daban, inda za mu ci gaba da kawo gudunmawa saboda gina ƙasar mu Nijar akan sabon tafarki. Assalamu alaikum.